Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي شر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon Taswira TV, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Nisa'il Islam, mata a musulunci. Shiri ne wanda zai dinga kawo muku gudunmawar da mata suka ba wa addinin musulunci da kuma yadda taɓarɓarewar tarbiyya take kasancewa a halin yanzu da yadda za a kawo mafita ta tsarin addinin musulunci. A wannan mako muna tare da Malama Zam'atu Sheikh Nasir Kabara. Malama, a yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, inda za ta kawo mana tarihin Sayyida na Khadija radiyallahu anha, mata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kafin mu ɗora a cikin wannan shiri, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku biyo mu.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkanmu da dawowa. Malama, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Bayani da za a yi akan ummahatul mu'minin, matan iyayen mu'minai gaba ɗaya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda farko za mu fara da Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Nana Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an haife ta ne daga iyaye wanda suke maɗaukaka ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren mahaifinta. Sannan kuma ta siffantu da hankali da kamewa, wanda har a zamanin jahiliya suna kiranta da suna At-Tahira. Wannan babban alfahari ne da ɗaukaka da daraja na Nana Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Daga cikin falalar da Allah subhanahu wataala ya mata, dukkanin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayansu su guda bakwai, guda shidan duk daga gare ta ne, sai guda ɗayan shine ɗan Sayyidatuna Mariya. Sannan Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, mahaifinta shine Khuwailid bin Abdul Uzza, shine ɗan uwan Abdul Manaf, ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babanta kuma Qusayyu bin Kilabin. To ta nan Nana Khadija ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen nasaba, ta wajen kaka na huɗu. Yayin da za a aurar da Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kafin a zo ma wajen bayanin auren, Allah subhanahu ta'ala ya faɗi muhimmanci da girma da daraja na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inda aka rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ban auri wata daga cikin matana ba, ko kuma ban aurar daga cikin ƴaƴana ba, sai da wahayi wanda ya zo mini daga mala'ika Jibrilu daga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya girmama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya faɗa Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ahzab: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka su ne iyayen mu'minai gaba ɗaya, inda Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa a cikin suratul Ahzab: Bismillahir rahmanir rahim, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Suratul Ahzab. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi darajoji na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yayin da za ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta ita ce Fadimatu binti Za'ida bin al-Asan bin Amir bin Lu'ay. Kakanta ya kasance yana daga cikin manyan mutane a zamanin jahiliya. Mahaifiyarta kuma ita ce Fadima binti Halib binti Halib binti Abi Nafi bin al-Haris.
Ita ce farkon wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara aura, kuma ita ce farkon wacce ta fara ba da gaskiya a mata da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da zai auri Nana Khadijatul Kubra, sadaƙin da aka yi aka bayar shine sadaƙinta shine 10 uqiya, wanda Abi Ɗalibin ya bayar. Kowane ɗaya daga cikin uqiya ɗin nan shine dirhami guda 40, wanda shine ba da jimlar sadaƙin dirhami hamsatu dirhami, dirhami 500 kenan. Shine sadakin Nana Khadijatul Kubra, wanda ko a wannan zamanin ba kowace ce mace ce da za ta samu wannan sadakin ba, darajarta da ɗaukakarta. Sai da tuna Khadija kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri Atiq bin Abid al-Makhzumi, ta haifar masa Abdullah. Sannan kuma ta auri Abu Halatan Nabash bin Zurara, ta haifar masa Hindu da Haris da Zainab. Har ana mata alkunya da Ummu Hindu, kuma ana ambatanta da suna Abbahira, ma'ana tsarkakakkiya. Nana Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wacce a mata samun mai hali irin nata sai an duba sosai. Yayin da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana yar shekara 40, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 25. Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta yi wani mafarki. To kafin ma a zo wajen wannan mafarkin, wajen inda yayin da aka an yi auren, sai take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da zai fita, take cewa: "Ya masoyina, ina zaka je?" Yace zai fita ne zuwa waje.
To masha Allah, kafin sai ya ta dora akan mafarkin da Sayyida Nana Khadija ta yi, to za mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku kasance da Taswira TV a kowane lokaci. Kada ku manta mun tsaya ne a inda Sayyida Nana Khadija radiyallahu anha ta yi mafarki, kuma malama za ta dora da kagu. Malama ta
Sayyidatuna Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta yi mafarki wata rana, ta mafarki cewa rana ta zo ta haskake gidanta gaba ɗaya, ta haskake ko'ina da ina na cikin gidanta, da gidan har da wajen gidan, kuma hasken ma har yana fita waje. Saboda haka sai ta zo gurin Waraqat bin Nawfalin, take ba shi labarin cewa ga mafarkin da ta yi. Sai ya gaya mata ya ce: "Lallai hasken annabta zai shigo gidanki, lallai hasken annabta zai shigo gidanki." A lokacin da ya gaya mata wannan, kafin ma zancen auren ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso. Kuma Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ce wacce ta zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 25, har sai bayan ta yi wafati sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ragowar mata wanda ya aura masu daraja masu tsarki sannan ya aure su, amma sai ta zauna da shi shekara 25 bayan wafatinta sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ragowar matayensa. Allah Ubangiji ya ƙara musu daraja. Sannan Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance mace ce mai taimako, mai tausayawa, mai rarrashi, mai bibiya, ma'ana ga abin da ya shafi na mai gidanta wanda ya fi dukkanin mazan duniya sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance abin da yake so take yi masa, abin da baya so tana taimakonsa akan abin da ya shafi duk na zamantakewa, na waje ne, na ina ne, duk tana taimaka masa. Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. Akwai wata rana ta wancan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kogon Hira, lokacin da ya taho yana faɗa yana cewa ya ga mala'ika yana cewa: "Zammiluni, zammiluni," ta lulluɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa da shi a lokacin, take cewa: "Wallahi Allah ba zai kunyata ka ba har abada, ba Allah ba zai tozarta ka ba, kana sadar da zumunci." Ta jero abubuwa masu yawa, ta ce ta ƙarfafa gwiwa a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe ta je gurin wannan ɗan uwa nata Waraqat bin Nawfal.
Take gaya masa ga abin da yake faruwa. Sai an inda kamar nan ma a wajen Maulana an je shi wannan kasida yake cewa atat bihi Waraqat bin Nawfal qala kama Musa li Musa al-afdal. Ta je ta ce ga abin da yake faruwa gare shi, ce ba wanda ba abin da yake damun sa, mala'iku ne, ya ga mala'ika ne irin mala'ikan Annabi Musa, irin wanda Annabi Musa yake gani. Ya ce ina ma a ce, ya ce wannan mai gida, wannan miji naki mai daraja, Allah ya masa baiwa ya ba shi annabta, ina ma a ce sanda zai zo ya je Makka abin da zai faru a gare shi, ina ma a ce ina da ƙuruciya, ina da yarinta in taimaka masa. Wannan bawan Allah haka ya faɗa ga Nana Khadija, ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance tana son wanda duk yake ƙaunar mijinta, tana kuma girmama shi. Wata rana sai da tana Halima, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wacce ta shayar da shi, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana yin sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo muryarta, ya taho da sauri fi hanan, a cikin farin ciki da ƙauna, yana cewa ummi ummi, yana maraba da ita, yana marhaban da ita. To ita ma tana ganin haka ta sauri ta zo ta ɗauko shimfiɗa ta shimfiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar ta akan halin da take ciki, ta kawo bayanai dai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya kaza da kaza da kaza, irin bayani na ɗa da mahaifiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana jin haka sai ta lufta tashi tana zuwa, an kai aka kawo mata abinci, aka kawo mata abin sha. Ƙarshe da za ta tafi sai da ta bata akutun kiyoyi guda 40 da raƙumi, sannan kuma da kayan alheri, kayan alheri kala-kala aka ɗora akan raƙumin, sannan kuma ta bata wani abu a hannunta wanda za ta yi guzuri da shi. Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. To wannan shine abin da ake so mu rinƙa kwatantawa ya ƴan uwana mata. Ku ji irin wannan baiwar Allah mai girmama wanda ya zo gurin mijinta, ya zo gurin zai yana neman taimako, ko kuma ma ta san shi ko bata san shi ba. Nana Khadija Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta taimaka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa bai gushe ba yana yabanta, yana yabanta tsawon lokaci, yana yabanta ko da yaushe yana yaban Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ta kasance tana da tsananin kirki, sannan kuma tana taimakawa. Yanzu kamar mata da suke taimakawa mazajensu, idan mijinka ba shi da halin abu, ka yi masa abu, ka zo ka masa gori. Nana Khadija Allah ya ƙara yadda a gare ta ba haka take ba. Ita ya kamata mata mu rinka kwaikwaya, mu ga irin abubuwan da ta yi a Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma koyaushe fata take tana neman ta ƙara samun kusanci, ta ƙara samun soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan matar da take yi wa mijinta gori, an ta masa wani abin alhairi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyu mamra'atin malakat ad-dunya kullaha wa anfaqat ala zawjiha thumma tamunnu alaihi habida amalaha wa kasharaha ma'a fir'auna wa hamana. Duk matar da a ce mace za ta mallaki kuɗin duniya, a ce komai na duniya, dukiya da yada, a ce duk nata ne, ta taimaka wa mai gidanta, sannan ta zo ta masa gori, to ta ɓata aikinta gaba ɗaya, ta ɓata aikinta gaba ɗaya. Saboda haka don Allah mu riƙa kiyayewa ƴan uwana, ko yaya idan mai gida ba shi da wani hali, idan kika taimaka masa kan kika taimaka ke ka taimakawa, kada mu zo muna yin gori. Allah ma subhanahu wataala ya faɗa, bismillahir rahmanir rahim, الذين ينفقون في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سورة البقرة آية 26. Wanda suke ciyarwa saboda Allah sannan ba sa yin gori akan abin da suka ciyar, to suna da lada mai girma, kuma babu tsoro a gare su, ba za su bakin ciki ranar alƙiyama. Sannan ma ga wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, maza da mata, kada ku ɓata aikinku da sadaka ku, ko kun ba mutum abu ku rinƙa masa gori, kuna kuma gaya mai magana mara daɗi, kada ku yi haka. Allah subhanahu wataala ya hana yin haka. To wannan abin da ya kamata ne mata mu rinƙa kulawa sosai, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mata da ta kasance tana takura wa mijinta, macen da take mummunan hali, kamar mace ce, ita ce matar da take sawa mai gidanta furfura ta fito ne kafin lokacin furfurarsa.
Ma'ana bala'inta da masifarsa, kullum yana tunanin wani yanayi zai shiga, to za ta sa ya shiga cikin wani yanayi lokaci nan da nan ya rakwaɗi ya ragargaje. Kuma ita ta abin nan saboda kullum tana haɗa shi da tension. To saboda haka ya ƴan uwana mata, mu rinƙa yin kwaikwayo da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka ji na Sayyidatuna Khadijatul Kubra, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce akwai wata rana ma inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo wannan hadisi, an karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, yake cewa mala'ika Jibrilu ya zo ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga Khadijatu tan ta taho maka da wani abu, za ta zo ta kawo maka, tana tafe da wata ƙwarya, a ciki akwai romo ko abinci ko abin sha. Idan ta zo ka ce mata Ubangiji maɗaukakin sarki yana gaishe ta, kai mata albishir da gidan aljanna wanda a ciki babu takarda, babu hayaniya, babu wahala. Wanda wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Nana Khadija, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta, gashi har Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan in aka aiko mala'ika Jibril, idan ya zo a ce ya gaishe ta, inji Allah subhanahu wataala. To yadda ku aka ce Allah subhanahu wataala yana gaishe ta, ai ba ka san ta gama samun daraja, ta gama samun baiwa, ta gama samun falala gaba ɗaya ta duniya da lahira. Ita ce almar'atu saliha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta mutu mijinta ya amince da ita, to za ta shiga aljanna. To ita Allah ya amince, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince da ita. Ya daɗe yana ta jin bacin rai a rashin Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Yan uwanta ma waɗanda ma suke da ƙawayenta, saboda ita yana girmama su, yana mutunta su. To balantana ita, saboda ya ji daɗin zama da ita, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
To masu kallon Taswira TV, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkamu da dawowa cikin wannan shiri mai albarka na Nisa'il Islam a tasha mai albarka ta Taswira TV, inda malama za ta ci gaba da yi mana bayani akan tarihin Nana Khadija radiyallahu anha, uwar gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Malama, bismillah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Nana Khadija ta yi wafati, ya shiga cikin wani yanayi. Bayan ta yi wafati da iyamu da kwanaki, sai amminsa ya rasu, wanda a wani ƙauli wata 3 ne ko kwana 3, da a dai ƙaulin dai ana wannan. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da ya kira wannan shekara da shekarar amul huzn, shekarar baƙin ciki, saboda rabuwa da masoyiyarsa Sayyidatuna Nana Khadija, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. To ala ayyi halin, koyaushe dai ina ƙara kiran ƴan uwana mata, mu rinƙa kyautatawa mazajenmu, ko da akan abin da ya shafi na ƴan uwansa ne ko wasu ne can, to ka rinƙa kiyayewa, kana kyautatawa, kana kyautata musu. Kada abin da yanzu mata ake yi, idan ka ga mai gidanka danginsa sun zo, sai mutum ya rinƙa jin baƙin ciki, ko miji ya ɗan uwansa wani abu, sai mace rinƙa jin baƙin ciki, tana ganin dan me ya haka. To ita na Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, gashi ita yi ma take yi. Kuma ala ayi halin ana kiyayewa, ana yi wa mazaje addu'a ta gari. Na wata baiwar Allah, wallahi matan nan saboda mijinta ba shi da kuɗi haka take ta mai addu'a muguwa, take mai addu'a muguwa, tana cewa zai fita, tana cewa Allah Ubangiji ya haɗa shi da masifa da bala'i.
Assalam.
Ƙarshe kuma ya je yana fita, mota ta make shi.
Inna lillahi.
Ya da aka zo aka ɗauko shi aka kawo mata, ta zo ta jinya sa, ƙarshe ma ya rasu ya ban mata. Ita ta haɗu da masifa da bala'in tunda tana da 'ya'ya. To mu rinka kai zuciyar mu nesa, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To za mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallon Taswira TV, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Nisa'il Islam. Malama, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A wannan shekara ne Nana Khadija ta auri shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 3 kafin hijira.
Masha Allah. Sannan malama, Menene alaƙar Sayyida Nana Khadija radiyallahu anha da Waraqat?
Waraqat bin Nawfalin ɗan uwanta ne, ɗan uwanta ne na jini, tana dangantaka da shi. Ɗan uwanta ne na jini sosai.
Masha Allah. Sannan kuma malama, masu kallon Taswira TV za su so ki gaya wa, ki faɗa musu ‘'ya'ya nawa ta haifa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kin faɗa, amma za su so ki lissafo su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta albarkatu da ‘'ya'ya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na faɗa guda shida, ban faɗi sunansu ba. Akwai Alƙasimu, akwai Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, akwai Nana Fadima da Zainabu da Sayyidatina Ruqayya da Sayyidatina Ummu Kulsum. Waɗannan guda shidan su ne wanda ta abin nan ɗinsu.
Masha Allah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka na Nisa'il Islam, mata a musulunci. Ku biyo mu wani makon don ganin me za mu zo muku da shi. Malama, ai sallama.
Masu sauraro da masu kallon mu ko ina da ina da ma'aikata, duk muna kowa, dukkanin musulmi ne muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina fatan wannan tasha ta Taswira, Allah ya ɗaukaka mana ita, Allah ya ƙara ɗaukaka mana ita da ma'aikatanta gaba ɗaya da shugabanninta. Allah ya Ubangiji ya ɗaukaka mana ita duk duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin amin. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka na Nisa'il Islam, mata a musulunci. Ku biyo mu wani makon don ganin me za mu zo muku da shi.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي شرود، وشعري خط من قان الدماء. فأمتنا تذيب القلب هما، وواقعنا المعاصر في ارتواء، فتشريد وهتك واغتصاب، وذبح للشيوخ وللنساء. سلوا بغداد كم علج عليها، سلوها عن دماء